Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud. Kashful hukumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau bayanin da zan ke son yi, wannan gidan angulu nake son yi bayani a kai. Wannan kuma ramli ne na wannan watan daga yanzu zuwa layya. Abubuwan da in ka yi za ka iya ganin mustajab da wuri. Abubuwan da in sun faru da kai, sadakan da ya kamata ka yi. Abubuwan da in ka yi Allah zai iya buɗa ma. Abubuwan da in ka gani ka je kai, ko da akwai maƙiya, Allah zai shiga tsakaninku. Shi ne wannan. Na cire shi. Ina son gaya al'umman duniya. Idan ka yarda, ka ɗauka ka yi, in ba ka yarda ba ka wuce. Ka gani, mu namu ba neman kwastoma ko kasuwanci ne ba. No. Muna yi ne yanda muka ɗauki alkawari. Kai da ƙararren mutum ko kuma daƙiƙi ko mahassadi, ba ka isa ka taka mana birki ba. Kuma ka jira ka gani. Mun ce don Allah, kai kuma ka ce don Shaiɗan. Mu je, za mu ga wane ne a wuta, ko za mu ga wane ne a ruwa, ko kuma za mu ga wane ne tsinanne. Mu mun ce gaskiya, kai ka ce ƙarya. Mu je. Mu mun ce adalci, kai ka ce cin amana. Mu je. Ba kuɗin kowa ake ci a zauna lafiya ba. Maganan nan ma ya ishe mai hankali. Haka zalika ba kowa ne za ka ci mai zarafi ka je ka yi baccinka ba. Wallahi, wallahi, ko da giya kake wanka, sai Allah ya saukar maka da masifa da bala'i. Ka yi wanka da giya, kai, ka yi wanka da kashinka. In ka yi fitsari ka ringa sha, sai Allah ya tona ma asiri. Wannan mujarrab ne. Saboda me yasa kai ka siya? Abin da ka siya da kanka shi za a baka. Rayuwan haka ne. In ka yi niyya ka yi mai kyau. In ba ka yi niyya ba ka yi abin da ka ga dama. Wannan tsakaninka da Ubangijinka. Amma in ka ce za ka taɓa wani ɗan adam ko da fegal ne, wanda bai da addini kwata-kwata, idan ya ce maka Allah ya isa, Allah zai karɓa. Daga nan ma ka san ɗan adam yana da daraja gun Ubangiji. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Zan yi bayani yanzu, insha Allah.